Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishi ko butulci, kashi na 26. Daga wannan ba ta sake furta komai ba, ta ɗaga ƙafa ta fara tafiya. Gaba ɗaya shiru suka yi. Abdul ya tashi da gudu ya tare gabanta yana faɗin, "Wai kina nufin tafiya za ki yi? Maimuna, tafiya za ki ki bar ni?" Ba ta amsa masa ba, ta bi gefensa. Sai kuwa ya sake tare ta. "Maimuna, ki saurara, babu inda za ki je." Ta saka hannunta guda biyu ta ture shi tana kuka. "Yaya, dole na tafi, ka ƙyale ni." Abdul ya rasa abin da ke masa daɗi, kansa ya kulle. Da gudu ya koma wajen Umma, kamar wani ƙaramin yaro yana faɗin, "Umma, ki ce ta tsaya, kar ta tafi. Umma, kar ta tafi ta bar ni, don Allah Umma ki dakatar da ita." Sai kuwa ga kuka na zubowa kan fuskarsa. Umma har yanzu ta kasa magana, kawai kallon su take yi saboda abin da take ji na ɓacin rai da tuƙuƙin baƙin ciki da damuwa a zuciyarta. Ga kuma yanayin tashin ciwonta na hawan jini da take ji, idanunta har suna neman ɗaukewa. Ai kuwa ba a je ko ina ba hawan jininta ya tashi. Hankalinsu ya tashi gaba ɗaya. Abdul ya rasa kanwa zai yi. Shin Maimuna zai biya dakatar da ita daga tafiya, ko kuma kan Umma zai yi don ciwonta da yake tashi? Nusaiba ta yi kan Umma cikin tashin hankali tana kuka tare da kiran sunanta, tana jera mata kalaman ba da haƙuri. Tuni ta fara jin nadamar wannan rashin mutunci da ta yi wanda ya sanadiyar tashin ciwon Umma. Cikin wannan yanayi da suke ciki, ita kuwa tuni Maimuna ta fice ta yi nisa, tana tafe cikin kuka da tashin hankali, ga fargaba da faɗuwar gaban da take yi, ga kuma rashin tabbas na sanin inda za ta nufa. Babban tashin hankalin kuma ga dare ya fara yi. Wannan kenan. To su kuwa ɓangaren su Abdul da Nusaiba tuni suka fito suka nemi abin hawa zuwa asibitin Kwanar Dala. Nusaiba ce cikin adaidaita sahu rungume da Umma. Abdul ya rasa me ke masa daɗi sosai, ransa ya ɓaci. Ji yake kamar ya rufe Nusaiba da duka kuma ya koro ta, kar ta wani tsaya ma akan Umma. Suna tafi kuwa suka kusa asibitin, sai kuwa Abdul ya hangi Maimuna na tafiya a gefen titi tana tangaɗi cikin wani yanayi na damuwa. Da sauri Abdul ya duro daga adaidaita sahun ya nufi inda take, ya sha gabanta tare da riƙe hannayenta yana faɗin, "Kin ce ba za ki tsaya ba domin kar ki rusa farin cikinmu, amma to ki duba halin da Umma ta shiga domin wannan abu." Ya faɗa yana nuna a daidai sahun da ke tafiya ya ce, "Ba saboda ni ba, ba kuma saboda Nusaiba ba, amma in dai Umma tana da abin da za ki iya sadaukarwa a kanta, to ki fasa tafiya, ki zo ki tsaya da ita domin ta samu lafiya." Daga nan ya sake ta ya ci gaba da tafiya ya nufi asibitin. Maimuna tsugunnawa kan kafafunta ta yi ta rushe da wani sabon kuka, ta rasa abin da ke mata daɗi, ta rasa abin da ya kamata ta yi. Tabbas ba ta da wani zaɓi a yanzu da ya wuce ta koma kan Umma. Ko menene aka yi mata, to ba za ta iya tafiya ta bar Umma a wannan yanayi ba. Maimuna ba ta da wani zaɓi, da haka dole ta miƙe ta bayan Abdul. Shigarsa asibitin babu jimawa sai ga ta ta shigo, lokacin tuna har an ba su gado an kwantar da Umma. Ba je ko ina ba, nadama ta bayyana kan fuskar Nusaiba ganin sakamakon rashin arzikin nata da ya haifar tun ba a je ko ina ba. Ta shiga tuhumar kanta na abin da ta aikata. A yanzu fatanta kawai Ubangiji ya ba wa Umma lafiya ta samu sauƙi ta tashi. Nusaiba ta kama hannun Maimuna ta riƙe tana ba ta haƙuri tana neman yafiyarta. Ta rungume ɗan uwanta Abdul tana kuka. "Abdul, na shiga uku. Abdul, ka duba halin da Umma ta shiga a dalilina. Wallahi ban san raina ban." Ta kasa furtawa, ta shiga kuka. "Wallahi ba a san raina hakan ya faru ba, ka ce wa Umma ta tashi. Wallahi ba zan ƙara faɗa kalma mara daɗi a kan Maimuna ba.
Na shiga uku, Maimuna ki yafe min. Wannan kenan. To shi kuwa nasa ɓangaren Alhaji Habibu zuwa yanzu ya mayar da hankali sosai wajen seta wa kansa rayuwa da kuma ta iyayensa da 'yan uwansa. A yanzu bayan kammala gina wa iyayensa dan ƙareren gida na zamani wanda babu kamar sa a garin Dawanau da ya yi, domin kuwa gida ne babba mai ɗakuna 8 da falo 2, toilet kuwa da bedroom akwai a cikin duka ɗakuna 8 na gidan. Duk wanda ya ga wannan gida zai tabbatar da ba ƙananan kuɗaɗe aka narka ba kafin samar da shi, domin ko ciyaman na Dawakin Tofa gaba ɗaya ba shi da ƙarfin mallakar wannan gida. Ga lafiyayyen abinci da sauran kayan cimaka a gidan da ba sa yankewa, wanda ya ɗauki nauyin kawowa ko da yaushe. Duk ƙarshen wata mota za ta yi fakin a ƙofar gidan da nau'ikan kayan abinci da sauran kayan buƙata a yi ta shigarwa da shi gidan. Wani babban abin birgewa da Alhaji Habibu kuwa, gaba ɗaya 'yan uwansa tun daga kan yayansa Audu zuwa sauran ƙannansa hatta mahaifinsu, gaba ɗaya ya kai su kasuwar Singa suna kasuwanci a ƙarƙashinsa. Da farko Talla ne ya so ya bashi ciwon kai saboda halinsa na hannun ɓera, amma shi ma tuni ya gyara masa zama, domin Abdul Habibu ba shi da wasa ko ɗagin ƙafa a kan al'amarin neman kuɗi a sabgar kasuwa. Rayuwar gidan a yanzu ta haska sosai, sai dai Aliya a yanzu gidan baya mata daɗi ko kaɗan, duk da sauyi da aka samu saboda ita kaɗai ce budurwa a gidan. Kulwa tana gidan yayansa Habibin, Maimuna kuwa tana gidansa Abdul, ita kaɗai ce mace a gida. Idan sun tafi kasuwa sai dai a bata da iyayenta mata, wato Baba Asabe da kuma Lantana, da Baba Yabi da ke jibge a ɗakinta ba ta iya motsi ko nan da can. Ga su kansu matan gidan a yanzu Baba Yabi ta zame musu kaya. To sai dai har yanzu Baba Yabi ɗin tana nan da wannan baƙin halin nata, duk da cewar babu inda take zuwa ko nan da can, tana zaune nan za ta ci ta sha, ta yi kashinta da fitsarinta cikin ɗakinta guri ɗaya. Babu mai iya jure ɗawainiyarta saboda ɗabi'arta ta rashin godiya da kuma bakinta da baya faɗar alkhairi ga ruwan zagi. Ko ina na gidan yana sheƙi da ƙamshi, amma ban da eriyar Baba Yabi da ke wari da zarni. Alhaji Habibu ya ɗaukar mata 'yan aiki har sau 3 domin su riƙa kula da ita, amma kowace mai aiki tana zuwa aka ɗan kwana 2 sai ka neme ta ka rasa, ta tafi ba za ta iya ba. Duk da albashin da suke ɗauka mai tsoka a kan kula da Baba Yabi ɗin. Sasaba da Lantana har zuwa shi kansa Hamisun sun daɗe da yin ittifaƙin cewar duk duniyar nan Munauce guda ɗaya tak da za ta iya jure zama da Baba Yabi saboda haƙuri da kawaicinta. Kafinta ba a samu ya ita ba, bayanta ma haka ba ta samu ko kusanta ba bare kamar ta. Da haka tun da Munau ta gudu aka rasa ta saboda halayyarta, to a yanzu kuwa da abubuwa suka ƙara lalace mata ba ta da mamora ko kaɗan, ita kanta ba ta iya mora komai. Da haka babu wanda zai iya jurar zama da ita. Ita kanta Baba Yabi rayuwar ba daɗi take yi mata ba, duk da kasancewarta mai tsoron mutuwa ko zancenta ba ta so a yi. To amma yanzu Baba Yabi ido rufe take fatan mutuwar, saboda hatta tauna abinci wahala yake yi mata, ko hannu kuwa ba ta iya motsawa. Amma iko na Ubangiji ya bar ta da bakinta zaƙau kamar yarinya. Haka Baba Yabi ke zama ta yi ta rusa kuka tana faɗin ita dai mutuwa ta manta da ita. Ya Allah na tuba, ba zan ƙara ba, ka yafe mini, na tuba. Allah ka kawo mutuwa ta kawo ta zo ta ɗauke ni. Amma ina, mutuwa dai kamar ta manta da ita ɗin, lokacin ta bai ba, don haka ba za ta zo ba. To masu sauraro, za mu kwana a nan, sai ko mun haɗu da ku a episode na gaba. Sunan ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Ga bakin zuwa wannan tasha.
Sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Ga masu bibai mu a group ɗinmu na WhatsApp, sai ku garzaya kan YouTube ku yi searching Babura Hausa TV, ku yi subscribe domin samun dukkan littattafan da nake karantawa. Masu sauraro, assalamu alaikum.